Tashar Sunna TV, tashar Sunna TV, tashar Sunna TV.
A'udhu billahi sami'il alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Summa salatu wa salamu ala khairi khalqillah nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man wala wa sallama tasliman kasira. Wa ba'd, yan uwa masu sauraron wannan tasha mai albarka ta Sunna TV, muna yi muku gaisuwa irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda aka saba, daidai wannan lokaci da muke kawo mutane wannan shiri namu mai albarka, shirin Lafiya Jari Ce. Kuma kamar yadda yake a sunan shirin, yau muna tare da, mukan zo da ƙwararru, to yau muna tare da baƙuwarmu wanda mace ce, sunanta Dr. Rukayya Dawud Biko, 'yar garin Tilden Fulani da ke ƙaramar hukumar Toro, kuma ta yi karatunta na zamani a makarantar Al'iman Secondary School wanda take garin Jos a jihar Plateau. Sannan ta yi jami'a inda ta zama likita a jami'ar Jos wanda ake kiranta University of Jos a jihar Plateau. Sannan ta yi karatu na neman ta ƙware ta zama babbar likita ƙwararriya a ɓangaren mata a asibitin koyarwa na Abubakar Tafawa Balewa University da ke nan garin Bauchi, kuma a nan take aiki har yanzu. Kuma abin burgewa da ban sha'awa, da likita muka gayyace ta ta zo wannan taron, ta samu rakiyar mai gidanta wanda limami ne daga cikin manyan limamanmu na wannan ƙasa. Muna musu addu'a duka, Allah ya saka musu da alkhairi. Dokta, barka da zuwa wannan shiri.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To, kamar yadda na faɗa, dokta ƙwararriya ce a ɓangaren da ake kiransa gynecology ko obstetrics and gynecology. In mutum ya zama consultant a wannan ɓangaren, to shine likita na ƙarshe da mace wanda take da matsala wanda ta shafi mata za ta gani. Saboda haka tambayoyin da zan yi wa likita yawanci za su takaita ga wannan ɓangare ɗin, insha Allah. To dokta, wannan ɓangare naku na, bari da Hausa na ce masa gynae, ɓangaren ku da ake kira na gynae, likitan gynae wanda ita ce likita take duba mata. To idan an faɗi wannan ɓangaren a wanda bai san harkar asibiti ba, me yake nufi a ce wannan ɓangare ne na gynae ko obstetrics and gynecology kamar yadda ake faɗa da Turanci?
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Wato idan aka ce ɓangaren obstetrics and gynecology, ɓangare biyu ne a haɗe. Obstetrics yana ɓangare ne da yake alaƙa da mata masu ciki. Wato ɓangaren awo da duk wasu matsalolin Mace mai ciki.
mai ciki.
To wannan ɓangare shine yake kula da wannan abin nan.
Har zuwa haihuwa.
Har zuwa haihuwa, har bayan sati 6 bayan haihuwa.
Bayan haihuwa, na'am.
Gynecology kuma ɓangare ne da yake da alaƙa da laluran mata.
To, ba lallai da ciki ba.
Ba ciki ba. Shi wannan ba abin nan ba da ciki ba. Duk wasu lalurai da suka shafi ɓangaren halittar mace daga gurin mahaifarta zuwa ƙasa. To duk abin da ya shafi wannan Eh, shine gynecology yake da alaƙa Ko da bata da ciki.
ɓangaren. ko da bata da ciki.
Da ba ta da ciki. Kuma wannan ɓangare gynecology yana da alaƙa da mace tun tana jaririya, in dai tana da wani matsala da ya shafi ɓangaren, da yarinya da matashiya har da tsohuwa.
wannan ɓangaren,
Duk ɓangaren Wanda mata daina haihuwa, domin akwai matsaloli na mata ko da mace ta daina haihuwa tana iya samu.
wanda mata daina haihuwa.
To wannan ɓangare shine yake da alaƙa da waɗannan abubuwa.
Amma karatun a haɗe ake yi?
Karatun a haɗe yake.
Ok, ba dama ka ƙware a ɓangaren ɗaya baka iya ɗayan ba.
A'a, gaba ɗaya karatun a haɗe yake, shi sa ake cewa obstetrics and gynecology. Ɓangaren mata masu ciki da ɓangaren laluran mata gaba ɗaya.
Na'am. To amma a wajen ƙwarewa mutum yana iya ɗaukan ɗaya ƙware bar ɗin ko dai?
A wajen ƙwarewa duka biyun ake ƙwarewa a kai.
To, na'am.
Duka biyun ake ƙwarewa a kai.
Na'am. To alhamdulillahi. Wannan karatun likita mata ne zalla suke yin sa, tunda ya fi shafan mata masu ciki ko kuma laruran da ta shafi mata wanda ma ba su aihuwa ko ba su fara ba, tunda mata ya shafa, maza baya ban da su ko? To ana samun likitan namiji ko he mata?
Eh, wannan ɓangare mata da maza duka suna ƙwarewa a kai. Sai dai ma abin da yake kaman abin nan akasin haka, a maimakon tunda ɓangare ne da ya shafi mata, a ce mata sun fi yawa a ciki. To sai zama muna da wannan abin nan ɗin, maza sun fi yawa a wannan ɓangare.
Na'am, saboda yanayin mu.
Saboda yanayin aikin da sauransu da karatun ko ya ne, maza dai sun fi yawa ma a ciki.
To yanzu haka. Maza masu duba mata.
Maza masu duba Yauwa, a musulunce dai da zai so a ce mace ita ta duba mace.
wanda hakan ba haka aka so ba. Ta duba mace, gaskiya ne.
To amma sai zama kuma akwai Ƙarancin mata ɗin da suke Ƙwarewa a wannan
ƙarancin mata. wannan ɓangare. To amma wannan ɗin a mu nan ne abun ya shafa, misali in ana magana yankin Najeriya ko arewacin Najeriya ko yammacin Afirka ko kuma duka haka abun yake?
Eh, yawanci gaskiya maza ɗin sun fi yawa. Ko a ina ne.
To me yasa maza suke zuwa su ƙware a ɓangaren da ba nasu ba? Wanda akwai ɓangarorin da suka shafi maza zalla. Ko dai wannan ba?
Eh to, sha'anin ƙwarewa a ɓangaren likitance, idan ka gama ka zama likita, inda kake da sha'awa kake so ka ba da gudunmawa, a nan za ka je ka To wasu mazan suna da sha'awar ba da gudunmawa a wannan ɓangaren.
ƙware.
Sai ka ga sun je sun ƙware a abin nan. To kuma ɓangaren yana da nashi challenges ɗin. To shi sa, yauwa, matsaloli, shi sa sai ka ga wajen karatun shi da sauransu yana buƙatar lokaci da sauransu. To sai ka ga wasu mata ɗin saboda sha'anin nauyin iyali da sauransu Yauwa, sai ka ga wannan yana kashe musu gwiwar zuwa wannan ɓangare, domin ɓangaren yana buƙatar lokaci, karatun shi da sauransu.
sun fara angaza. Na'am. To na fahimta. To likita, tunda Allah ya sa ke mace ce kuma gashi Allah ya sa kin kai matakin ƙwararriyar likita, in misali yanzu mai sauraron mu tana so ta zama likita, ba za a rasa matasa ba, ko kuma wata tana da 'ya ko wani yana da 'ya'ya ko 'ya wanda yake so ta ɗauki wannan fannin, ta ina mutum zai fara?
Eh to, wannan ɓangaren karatun likita wannan tun daga secondary mutum zai fara, domin idan mutum zai karanci likita sai ya yi sciences. Wanda Yawwa, kimiyya da fasaha.
mutum ya yi kimiyya da fasaha.
Kafin wannan da shi zai nemi admission zuwa university Na zama likita.
ya zama likita.
To idan mutum ya zama likita bayan shekara 6 kenan.
Na'am, a jami'a.
Ya zama likitan.
Wannan likitan Maza.
zai iya taɓa komi da komi. Eh, komi zai iya, kowaye zai iya dubawa. Zai iya duba maza, mata, yara da sauransu. To amma idan yana so ya ƙara ƙwarewa, shine sai mutum ya zaɓi ɓangaren da yake so. To kamar ɓangaren gynecology ɗin, kana so ka ƙara ƙwarewa, sai kuma mutum akwai wasu jarrabawa da mutum zai yi tukunna. Da idan ya ci jarrabawan kafin sannan ya nemi aiki a asibitin koyarwa da suke wannan training din na ɓangaren obstetrics and gynecology, sannan kuma mutum ya fara sabon karatu.
da ake
Yana yi, yana zuwa jarrabawa da sauransu har Allah ya taimake shi.
da Malamansa.
Eh, da malaman shi.
So shi wannan ƙwarewan ba a university ba, a jami'a ake yi ba kenan. Shi a asibiti ake zuwa ƙware.
Eh, a asibiti ne. Ƙwarewar a asibiti ce. Wannan ƙwarewar a asibiti ne.
To ashe wato hanyar tana da tsayi. Na farko mace ta yi kimiyya da fasaha, ta je jami'a ta karanta likitanci, In ta gama kuma, musamman in tana so ta bada guduma wannan ɓangaren, sannan sai ta zaɓi wannan ɓangare na gynecology in tana so ta ƙware a kansa.
Eh, na'am.
Na'am, to alhamdulillah. To idan duk yanayin karatu da ake faɗan nan, ɓangaren likitancin nan, na san ɓangaren matan ma yana ciki, wane irin ci gaba aka samu a duniya a wannan ɓangare naku? Wane irin ci gaba, me aka fara yi wanda za a ce wannan abun in mutum ya ji zai yi mamaki? Don akan ce likita ai bokan Turai ne, saboda kuna yin wani abu wanda mutum gama gari haka ba zai gane yaya abun yake ba. Saboda haka wani lokacin zaka je a wani an masa tiyata iri kaza, wani an cire masa, wani an canza masa kaza. To ko a ɓangaren ko ne ci gaba aka samu yanzu a duniyance?
Eh, to a duniyance akwai ci gaba da aka samu daban-daban, wanda dai tun an fara tun daga kaɗan kaɗan kaɗan, kullum ana yi, ana ƙara gano ilimin wasu abubuwa da sauransu. Daga cikin ci gaba da aka samu, misali kamar ta ɓangaren tiyata, za a iya wa mutum tiyata ba lalle an yanka shi gaba ɗaya ba, sai dai ko a ɗan yi ɗan yanka ɗan kaɗan wanda za a iya zuwa a ga cikin shi, a kuma mishi aiki a haka ɗin, wanda idan ma an gama mutum ya warke, ba za ka ce kwata-kwata ma akwai alamun an mishi aiki an yanka shi ba. Kuma bayan 'yan kwanaki kaɗan zai koma aiki, zai warware, ba wani doguwar jinya, kamar laparoscopy kenan. Kuma akwai abin da ake ce mishi hysteroscopy, wanda za a duba cikin mahaifa ne. Akwai na'urar da za ta nuna cikin mahaifa idan aka saka ta ta shiga, wanda shi ma ya kama aiki ta cikin mahaifar, za a iya yin aiki ta wannan ɓangare. To kaga shi ma wannan ci gaba ne. Sannan kuma ta ɓangaren matsalar haihuwa, a da idan mace tana da matsalar haihuwa ko mijinta yana da matsalar haihuwa, sai dai a haƙura, sai dai ko su ɗauko wani ɗa su riƙe shi. Eh, to amma ta wannan ɓangaren aka an samu ɓangaren abin da ake ce mishi artificial reproduction, wanda aka fi sani da ana ce mishi in vitro fertilization, wanda mace idan bututun haihuwanta ya toshe, bayan da za a yi kwan haihuwanta ya sauko, ballantana ya zo cikin mahaifa, in Allah ya kaddara ciki a samu ciki. Eh, to akwai ɓangaren da za a ciro kwan haihuwan ne.
Na ita matan.
Na ita matar, duk da shi ba zai iya tahowa ba, akwai abin da ya toshe.
Tare shi. Amma akwai inda za a ɗauko shi.
Akwai inda za a ɗauko shi a kuma haɗa da na mijinta a test tube a waje kenan, sannan daga baya kuma wannan ɗan tayi a mai da shi cikin mahaifa.
Mahaifan ya
To kaga wannan ci gaba ne. Akwai mata da yawa kuma maza da yawa da suke da matsalolin haihuwa wanda cikin yardar Allah wannan ɓangare ya share musu.
Amma sai ma'aura.
Hawaye. Eh, a musulunce sai ma'aura. A musulunce sai dai Wanda eh, amma an ba a musulunce ba, akwai wanda suke wanda ko ba tare da
ma'aura. ko a biya mutum ya zo ya yi.
Yawa, eh, akwai wanda ake cewa egg donation. Za su kamar mace idan ko shekarunta sun Sun gaza, kwan haihuwanta ya ƙare ko kuma ya abin nan, to akwai za a iya samun yarinya za ta iya bata kwai ɗin, sai a haɗa da na mai gidanta.
Sun yi gaba.
To amma wannan ɓangare gaskiya
musulunci
bai amince da shi ba. Sannan akwai wani abu a zamanance a kwanan nan da bai jima ba, wanda idan mace ko da kwan haihuwan nata ya ƙare, bi ma'ana shekarunta ya wuce, ta kai menopause, ta daina al'ada, kwan haihuwanta ya ƙare, akwai abin da ake ce mishi ovarian rejuvenation. Za a ɗauki jininta ne. Idan aka ɗauki jininta, akwai wani injin da zai tace wasu ƙwayoyin halitta a cikin jininta, abin da ake ce mishi stem cells. Idan ya produce wannan stem cells ɗin,
ƙwayoyin halitta.
Eh, wasu ƙwayoyin halitta wanda daga farko lokacin halitta su za su iya canjawa su zama kowanne, su zama a'a ƙwayayen wanda za su iya producing jini a ko ƙashi ko yaya ne, farko dai farkon halitta, yawwa. To ana iya cire wannan stem cells ɗin, sai a injecting ɗin shi a cikin ƙwayayen haihuwanta, a sa a cikin ƙwayayen haihuwanta. To wannan zai sa ƙwan haihuwanta ya zama kamar wani sabon, ya samu wani sabon yanayi.
Da zai sa ɗa ya girma.
Da Ita kanta wannan kwan za ta iya ci gaba da kaman wani sabuwar rayuwa, bi ma'ana za ta rinka releasing kwai na haihuwa.
Kwan. Bayan lokacin ya wuce.
Bayan lokacin ya wuce. A maimakon, tunda addini bai yadda ba, a ɗauki kwan wani, kwan wata a haɗa da namijinta a sa mata ya zama kaman ɗanta. To nata ɗin
sai a tsokali natan ya zo bayan lokacin ya wuce.
Yawwa, nata da ya bayan lokacin shi ya wuce ana iya dawo da shi.
Na
To kuma akwai abin da ake ce mishi endometrial rejuvenation. Shi ma cikin mahaifa ne. Wasu saboda ko wasu lalura na infection da sauransu, mahaifar ta manne. Wasu za ka samu ba sa al'ada saboda mannewar Mahaifa.
mahaifa.
To wani ko da an yi aiki din, still duk da haka mahaifan ba ta yin daidai. To idan cikin mahaifa baya nan lafiya kalau, ba inda ruwan mani Inda zai zauna.
ɗan da ɗan zai zo ya zauna.
To wannan ma yana sa matsalar rashin iya ɗaukan ciki.
haihuwa.
To shi ma endometrial rejuvenation, wannan stem cells ɗin za a iya dasa su a cikin mahaifarta.
Mahaifar a hakan.
A hakan. Sai wannan endometrium, wato cikin wannan Mahaifa ya zama kaman wani sabon abu ne.
mahaifa.
To wannan yana daga cikin wani sabon ci gaba da ake samu ta ɓangaren rashin Rashin haihuwa.
ci gaba da aka samu. samun rashin haihuwa.
Akwai dai wasu ci gaba daban ta wasu ɓangarorin.
Wasu ma mai yawa ba su zo mana nan ba. Dama inda za mu je kenan. To yanzu a Najeriya kuma a nan ƙasashenmu marasa ci gaba sosai, me ake iya yi? Nan ma ana iya yin irin wannan, in haihuwa ta gagaran ka zo a baka gudumawan kwai, ko wani ya je ne, ko mata da miji a zo a haɗa, ana iya yi a nan ƙasa?
Eh, alhamdulillah, ya zo mana ƙasan nan na kwana biyu ana iya yin wannan. Da sai dai a Lagos ko Abuja, amma yanzu ana iya yi a garuruwa.
Garuruwa, na'am.
Eh, alhamdulillah wannan ci gaban ya zo mana. Amma kamar wannan ovarian rejuvenation da endometrial rejuvenation sabon abu ne. Ni dai a iya sani na, a nan arewa akwai wani asibiti a Jos da suke yi. To, a iya sani na
To ci gaba ya zo kusa, inda har ya zo Jos kan ai muna kusa da shi ai. Na'am. To wani ƙalubale ake fuskanta a wannan aikin naku, dakta? Aiki ne na mata kuma ya shafi maza. Saboda in an ba mace gado akwai su mijinta ko mai ko babanta ko ƴan uwanta maza, yawanci su ne a tsaitsaye a kai, kuma gashi wani wurin ma za ka ji ana cewa kar a shiga ko kuma an hana, a zo a ce maka ba a bar ko ba a ba kowa izini ya shiga. Wani irin ƙalubale kuke fuskanta a wannan? Dan ɗazu ma kin faɗa kin ce ko ƙalubalen ne ma ya sa maza suke zuwa su shiga ɓangaren da ya kamata a ce mata ne. Wanne ƙalubale ne a cikin wannan ɓangare na likitan mata?
Eh to, kaman ƙalubale da muke samu ta ɓangaren 'yan uwan mara lafiya, wato ita mace. Wani lokaci abin da ya kamata a yi ɗin, musamman ko ta ɓangaren mace mai ciki. Za ka iya samun mace mai ciki ta zo awo, an same ta ba jini, wanda in aka bata zai yi illa gare ta ga jariri. Mijinta ya kawo a ba da jini, zai ce bayi da kuɗi. To kaga wannan ma babban ƙalubale ne.
Matsala ce.
Ko kuma in ta haihu tana buƙatar jini ɗin, ya bayar, ko in an ba da ƙwaya ɗaya sai su ce ba kuɗi ko ba jini. To wannan kuma mace tana iya samun matsala har na matsalar zuciya. To wannan musamman dai a nan cikin garin Bauchi yana daga cikin babban ƙalubalen da muke fuskanta.
To kufa Ko a wurin ma'aikatan kowane ƙalubale kuke fuskanta banda wanda ake samu daga ɓangaren mara lafiya?
Eh, kamar yadda kai bayani, wani lokaci misali kamar ɗakin haihuwa, an kawo mace, ba mace ɗaya ba ce, akwai mata da yawa. Kuma wannan ɗaki ba ma barin maza 'yan uwan wanda marasa lafiya su shigo. Wani lokaci mukan samu wannan ƙalubalen, wasu sai su ce su dole Sai sun shiga, ai maras lafiyansu, ba sa la'akarin cewar akwai wasu sauran mata da suke wannan Abin nan ɗin.
sai sun shiga. matan mutane ko cikin wannan ɗaki.
Sai kuma wasu ƙalubale kamar abubuwan ci gaba da muka magana da su, ba mu da su a asibitoci da yawa. Wannan ma babban ƙalubale ne, ko da akwai wani sabon ilimi da ake so a yi amfani da shi, babu kayayyakin aiki. Kaga shi ma wannan ƙalubale ne babba.
To ɓangaren masu iyalai fa, kamar yanzu ke ga malam ya rako ki wannan shiri namu, na san ba safai ba ne, kuma har yanzu ma ban zo da Likita namiji da matarsa ta rako shi ba. Wannan mai yiwuwa ƙalubale ne kuka jefa mana. Ba a samun matsala da iyalai tunda kina da abokanai likitoci mata, mai yiwuwa za ku tattauna irin wannan matsalolin, irin abu a gida, ko misali haɗin kan mai gida, tunda na san akwai wani abu da ake yi wa likita da daddare sai a ce je asibiti. To ban san wannan ya kika yi fama da irin wannan ke a naki ƙoƙarin ki zama babbar likita ta ɓangaren mata.
Eh to, ni kam alhamdulillahi ba abin da zan ce wa mai gidana sai dai Allah ya saka mishi da alkhairi. A gaskiya duk haɗin kan da na ke buƙata ya bani. Kuma duk wani sacrifice Yawwa, sadaukarwa, ya sadaukar saboda Na zama a samu wannan ci gaba.
Sadaukarwa. ki zama wannan. Amma da gaske ne ana kiran ku da daddare? Kana bacci?
Ai ba ma kira ba. Idan mutum ya kai sai an kira shi da daddare ma ya kai wani matsayi.
Ya girma.
Yawwa, kafin ya kai din ma akwai lokutan da kwana asibiti yake yi. Dole ya bar iyalin shi da sauransu, ya tattaro Ya kwana a gurin marasa lafiya.
ya kwana a gun marasa lafiya. Bayan ya zama likita.
Bayan ya zama likita a cikin ƙwarewan da yake yi.
ƙwarewa
Wani lokaci zaka ga mutum zai kwana asibiti sau biyu a sati. Wani lokaci ma in ta kama babu isassun ma'aikatan zai iya kwana sama da sau biyu a sati.
Ɗaya.
To kaga wannan babban ƙalubale ne, musamman ga mace mai iyali, ga yara, ga mai gida. Yana buƙatar kyakkyawar fahimta na mai gida kafin wannan al'amari ya zama ba an same shi da sauƙi. Kuma idan mutum ya kwana a asibitin nan ba kwana zai yi bacci ba. Yawanci aiki.
In ya koma gida yana buƙatar
Yawwa, lokaci mutum zai kwana akan kafafuwan shi, idan ya koma gida yana buƙatar huta. To sai ka ga mutum ba abin da zai iya mai iyalin shi da yaran shi ko girki ma da sauransu, sai dai yana kawai je ya huta. Saboda ya kwana ya gaji.
Kuma gashi akwai yiwuwan zai koma.
Zai kuma koma washe gari. To kaga wannan ma ƙalubale ne. Sannan idan mutum ya zama ya ƙware din, kamar ya zama consultant, to a lokacin ne za a ɗan iya ɗan samun dama daman aiki. Sai idan ta kakare ne.
Ya gagari kowa.
Ya gagari sauran likitocin, sannan a kira shi, kuma za a iya kiran shi a kowane lokaci na dare.
Har yanzu dai ba a rabu da fitan ba.
Ba a rabu da fita ba. Domin za a iya kiran shi a kowane lokaci domin a zo a ceci rayuwar marasa lafiya. To kaga wannan babban ƙalubale ne da kuma na buƙatar maza su rinƙa ba da haɗin kai, don yawancin maza abin da yake kashe musu gwiwa kenan, ba su barin matansu su ƙware ta wannan ɓangare. Wannan sadaukarwa ne, idan mutum ya yi shi da kyakkyawan niyya zai samu ladan shi a gurin Ubangiji. Kowa yana so matar shi da 'yar shi zama suna gida, amma kuma yana so ya zo asibiti mace ta duba matar shi. Amma shi fa ba zai sacrifice ba, zai sadaukar cewar 'yar shi da matar shi su je su ma su wannan aikin, su ba da gudunmawarsu ga al'umma ba. To wannan babban ƙalubale ne da muke kira ga yayyunmu da iyayenmu da maza da su duba a cikin wannan al'amari.
Na'am. To likita, ya maganan yawan ku? Yanzu misali likitoci masu duba mata, yaya yawan su yake a misali da buƙatan mu? Muna nan waje ina muke da a ce misali mata masu matsalan mata da za su zo asibiti, ko haihuwa ko ba haihuwa ba. Mata nawa, likita nawa, me muke da shi a wannan ɓangaren misali?
Wannan gaskiya babban ƙalubale ne.
Shi ma.
Eh, babban ƙalubale ne. Domin likita ɗaya matan da zai duba suna da yawa.
A yanzu haka.
Eh, suna Wanda ba haka ya kamata ba.
wanda ba haka ya kamata ba.
To kaga duk yadda mutum ya ƙoƙari ya bada gudunmawar shi da taimakon shi ga marar lafiya, wannan yana buƙatar taimako, wannan tana zuban jini tana buƙatar taimako, wannan ta fara sarƙewar haƙori, waccan ita ma wani matsala daban.
To sai ka ga numfashi.
Yawwa.
Wata ta zo da hawan jini.
Wata ta zo da hawan jini duka. To sai ka ga likita ɗaya ya kamata ya attend ma wannan da wannan da sauransu, amma kuma ba zai iya raba kanshi ba.
Gaskiya ne.
Eh, wannan gaskiya babban ƙalubale ne.
Kuma wani abu ma da Na'am, wani abu da kika faɗa ɗazu, kin ce har yanzu ku kuke zuwa tiyata kuma.
musamman a nan Najeriya.
Saboda akwai matan da za a kawo ta haihuwa.
Sai a ce ba za ta iya haihuwa da kanta ba, sai an mata tiyata. So ku likitoci ne, bayan ganin marasa lafiya kuma kuna shiga Ɗakin tiyata, haka ne?
tiyata. Eh, haka. Idan aka duba mara lafiya wanda yake buƙatar a mishi tiyata, za kuma a kai shi ɗakin tiyata kuma a je a mishi.
Kuma ga ƙarancin likitoci.
Ga ƙarancin likitoci. Wannan babban ƙalubale ne gaskiya.
Haka dai ake ta fama. A ga abin da za a yi. Akwai kuma ranar da za a zo a ce za a duba wanda aka ba su gado, su ne kaɗai za a gani a wannan lokacin, misali da ƙarfe kaza zuwa ƙarfe kaza. Ko ya kuke raba wannan aikin? Saboda ni in na je asibiti sai in ga wani an ba shi gado, wani ya yi sati, wani kuma ranar ya zo kuma shi ma ana buƙata a gan shi, wani kuma sai a ce maka an tafi da shi tiyata. To sai abin ya ɗaure maka kai, sai ka rasa to yaya ake yi a irin wannan, misali ayyukan da ya zama barkatai. Wani wancan yana can, shi ma kowa wanda ya zo yana so a gan shi. Ya kuke ku rabu ko ku raba kanku wajen wannan ayyukan?
Eh, to kamar yanayin aiki din, akwai abin da muke ce mishi emergency.
Na gaggawa.
Na gaggawa. Wannan ba maganan dare, ba maganar rana, ba maganar wannan. A lokacin da ya zo emergency, dole a lokacin a ba su kulawar da ta kamata.
ya zo
To kamar ta ɓangaren mata ɗin, akwai abin da muke ce mishi gynecological emergency, wanda su yana duk mata da suke da matsala na ƙanƙanin ciki ko ɓari da sauransu, da kuma duk wani matsalan mata, in dai emergency ne, to anan za a gansu kowane lokaci. Sannan akwai kuma ɗakin haihuwa. Duk matsala take da matsala mace mai ciki da ya wuce daga wata 7 zuwa sama, to anan ake ganin su. Su ma a kowane lokaci, awa 24 wannan ɗakin haihuwa a buɗe yake, za a iya zuwa. To a yanayin tsarin aiki, akan yi tsari kullum akwai wanda za su zo su kwana a wannan ɓangare, akwai wanda za su yi aiki daga safiya zuwa yamma, akwai wanda za su yi aiki su kuma, akwai wanda kuma za su kwana zuwa washe gari kafin wa'incan kuma su karɓe su. To a koyaushe dai awa 24 nan akwai likita ko likitoci a wannan ɓangaren ɗakin haihuwa da wannan gynecological emergency.
To ita haihuwar nan ake likita a ware a ce wata emergency wata ba emergency ba? Ina duka mutum kamar bashi da hannu a ciki. Me zai sa a ce wannan mata da ta so haihuwa nata emergency ne, saboda haka dole a bar wasu a zo a ganta, ko kuma a ce a'a, wannan matar ba emergency ba ne, a bar ta ta ɗan huta? Me ake amfani da shi wajen rabewa?
Eh, idan mace ta zo akwai tambayoyi da ake mata game da haihuwa ta nawa ce, cikin wata nawa ne, ko kuma in ta zo da wasu lalurori. Idan mace ta zo da kawai misali naƙuda ne, babu wani matsala, ba zuban jini, ba sarƙewar haƙori, jininta bai hau ba, za a gwada ta.
ba zuban jini,
Idan aka gwada ta aka ga tana mataki misali a ce na 5 ko na abin nan, za a ajiye ta, ana yi ana sauraron numfashin yaro, ana irgawa, ana tabbatar yana daidai, ana gwada jininta.
kallo,
Lokaci zuwa lokaci kuma za a gwada a gaya bakin mahaifa. To idan wannan babu matsala, kaga ita ba emergency.
ci gaban da
Amma idan mace kuma ta zo da sarƙewar haƙori misali, kaga rayuwarta tana cikin hatsari.
Na fahimci wannan.
Yawwa, to kaga tana cikin emergency, ko ta zo da zuban jini, kaga dole za a bata kulawa fiye da waccan da take naƙuda da aka ga ba a ga wani alaman barazana ba.
kulawa To alhamdulillah likita, mun koro bayani kuma lokacin da aka ɗaukan mu wannan shiri yayi. Saboda haka muna godiya ta musamman wa likita da mai gidanta Imam wanda ya mata rakiya. Fatan Allah ya saka musu da alkhairi, kuma muna fata in an samu dama za mu sake gayyato likita domin tattauna wasu matsaloli daban. Masu sauraro, muna ce muku assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV.